Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha take zuwa gidansu take ganin ya sauya, kuma kowa ya taso ya tare ta yana mata maraba. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Gaba ɗaya suka ɗunguma ɗakin Inna Yalwa, wanda a yanzu ya zama babban falo da ɗakuna guda biyu a cikinsa. An sauya shi bayan gyaran da aka masa lokacin bikinsu. Gaba ɗaya mamaki ya cika ta na waye ya iya irin wannan aikin a dukkan gidan duk da kyau da yake da shi. Tamkar Inna Yalwa za ta goya Aishan haka ta rasa inda za ta aje ta. Kyakkyawar darduma mai girma da taushi aka shimfiɗe mata. Kana ta umarci biyu daga cikin matan 'ya'yanta su je su ɗora wa Aishan wani abu. Kar ki wahalar da su Inna Yalwa, mu kama ƙunshe muke. Ke ba irin cimar da kike zato ba ce. Inna Yalwar ta faɗa tana dariya. Murmushi Aisha ta yi. Allah mun ƙoshi inna, amma ban sani ba ko zuwa anjima. To ina zuwa. Ta faɗa tana ficewa don ta ba da sautu a samo mata fura da nono mai kyau. Saboda ta sani Indon mai son fura da nono ce a baya. Sai dai sam ranar kasuwa idan 'ya'yanta suka dawo haka za a dama a raba kowa tana kallo ba ta da rabo. Duk yadda ta kai ga son furar sai dai ta suɗe a kofin wasu. Sai ta yi saurin kawar da wannan tunanin daga zuciyarta. Sau tari idan ta tuna sai ta dinga jin babu daɗi ita kanta cikin ranta. Gaskiya Aisha ki 'yar gata ce, kowa son ki yake. Hanan kenan. Aisha ta faɗa tana ɗan ƙaramin murmushi. Haka rayuwa take. A duk sanda ka ga wani bawa cikin wata ni'ima sai ka yi wa kanka sha'awar ta ko ta burge ka. Har ma wani lokaci ka yi wa kanka sha'awar ta ba tare da ka san irin ƙalubalen da ya fuskanta ba kafin ya kai ga wannan bigira. Suna zaune a kawo furar a dame, an jefa ƙanƙara a ciki ta ɗauki sanyi. Buɗe faifan da ke kai ta yi kallon furar ta yi tana tuna wani lokaci can baya. Sai ta ji gaba ɗaya ta fice mata a kai. Bata taɓa sha'awa, bata bata sha'awa ba, saboda haka ta tura wa Hanan gabanta. Bismillah sis, ki sha. Jahanan ta yi gabanta ta soma shan abinta. Ta mata daɗi sosai saboda sanyi da suga da ta sha. Ke ba kya sha Indo? Inna Yalwa ta tambaye ta. Murmushi kawai Aisha ta yi. A da can baya wani lokaci da ya shuɗe, lokacin da take da buƙatar ta, lokacin da take sha'awa da kulafucinta aka hana ta. Hakan ya sanya a yanzu ma sam bata bata sha'awa ba. Bata baiwa Inna Yalwa amsa ba, murmushi kawai ta mata. Sai jikin Inna Yalwan yayi sanyi. Kwalin da ta sa aka shigo mata da shi ta buɗe ta fidda tsarabar kowa ta lissafa wa Inna Yalwan. Fuskar ta washe da fara'a take jero wa Aishan addu'a da fatan alkhairi. Sai ta yi zuguɗi kawai tana kallon Inna. Lafuzan da tun da ta buɗe ido ta san me duniya ke ciki bata taɓa jin makamantinsa a kanta daga bakinta ba, sai dai ta jiyo akasin hakan. Allah ya baki miji Indo ɗan albarka. Mijin da ina jin kaf zuri'ata babu yarinyar da ta samu kamar shi. Hannun kyauta Allah ya yi masa, ki duba yadda duk wanda ke cikin gidan nan sai da ya ɗanɗana arzikin ki Indo. Ba shakka ke ɗin mai ƙashin arziki ce. Ki ƙara masa godiya bisa aikin da ya mana. Ki duba kaf faɗin karkaran nan babu gida ya namu da na kakanki Salihu. Mamakin Khalifa ya kama ta, yaushe duka yayi wannan aikin? Cikin shi ko an ni ba wanda ya taɓa nuna mata an yi ko a fuska. Ya Allah, waɗannan wani irin mutane ne masu kyakkyawar zuciya har irin haka da Allah ya haɗa ta da su. Da me ita kuwa Aishatu za ta saka wa rayuwarsu? Khalifa, Khalifa, sunan da ta ringa maimaitawa kenan a ranta har zuwa wani lokaci bayan Hanan ta kammala sha suka nufi gidan Mero. Ta sami mai jego lafiya ita da yaronta, nan ta zauna suka kacame da hira. Hirar da suka jima ba su irin ta ba, ita ma kwali guda ne na tsarabarta. Ita dai dukkan mamaki take. Wai ta yaya Khalifa ya san kowa ya san kuma siyayyar da ta dace da kowa? Waye ya gaya mishi? Godiya Mero ta dinga yi sosai, kaya ne turamin atamfofi da rigunan jariri masu kyau da tsada. Hira suka dinga wadda suka jima ba su irin ta ba, sun tuna baya sosai, sun tuna abubuwa kala-kala na daɗi da aka sun haka. Hanan kam tana waje suna hira da Sadiq abinta. Ba su bar gidan Mero ba sai ƙarfe kusan 10 na dare. Gidan Inna Yalwa suka koma a sannan tun har an saka musu shimfiɗa. Katuwar katifa ce mai kyau da taushi da bargunan rufa. Aisha na kwance rub da ciki tana danna wayarta yayin da Hanan ke sakawa kanta hula suna shirin kwanciya. Matar Khalifa, baki gaya min ya aka yi aka haihu a ragaya ba. Murmushi ta yi kafin ta kashe wayar ta aje ta, sannan ta dubi Hanan sosai. Muhammad Khalifa mijina ne. Mun yi aure babu jimawa ya tafi ƙaro karatu. Ni ma na yi KUT ƙaro nawa. Yanzu haka aurenmu bai cika shekara ba, sai dai mun kusa.
Kai Aisha, ashe duk sola mu kawai kike, kuma ban taɓa jikin yi maganar shi ba tun da muke da ke. Numfashi ta sauke tana kwanciya rigingine gami da limshe idanunta kana ta buɗe. Mun yi aure ne ba tare da dukkanmu muna son junanmu ba. Tausayi shine abu na farko da ya jawo ƙulluwar aurenmu. Sai dai ba zan ɓoye miki ba, Aisha ta faɗa tana sake murginawa. Ta koma rubda ciki sai dai ta tokare jikinta da gwiwar hannunta tana duban Hanan. Ina jin wani abu na daban a kan Khalifa wanda ban san meye shi ba. Ina jin wata shakuwa a duk sanda muke tare. Hakanan ina jin wata kewa a duk lokacin da yayi nesa da ni. Ina jin tausayinsa a duk lokacin da na tuna gwagwarmayar rayuwar shi. Akwai abubuwa da yawa da nake ji baƙi a kan shi wanda bani da amsar meye su. Murmushi sosai Hanan ta saki wanda ya fi kama da dariya. Akwai ayar tambaya akan ki Aisha. Sai dai ba zan gaya miki ba nima, kamar yadda kika ja min rai akan sanin kina da aure, ni ma sai na ja miki. Sai da safe. Ta faɗa tana juyawa za ta kwanta. Dariya Aisha ta yi tana girgiza kai. Bata ce da Hanan ɗin komai ba, ta juya ita ma ta kwanta. Bata zata ba don har ta fidda rai ta ji muryar Hanan ɗin. Aisha, ko da baki so mu san Khalifa ba, tafi kike da ki afka. Dukkan abin da kike ji dangane da Khalifan ina kyautata zaton soyayya ce da ƙauna mai zafi. Waiwayowa ce gaba ɗaya tana duban Hanan, gaban tana dukan uku uku kamar ta ga Khalifa. Gira Hanan ta ɗage mata, fuskar ta ƙunshe da murmushi tana ba ta tabbacin abin da ta gaya mata. Ƙwarai kuwa, shi so yakan iya farawa da tausayi, wani lokaci kuma daga faɗuwar gaba, tsoro da ɗuwar bugun zuciya a duk sanda ta ga abin da take so ɗin. Yawan kallo, yawan shiru da nutsuwa a duk sanda kuka haɗa muhalli da shi. Saboda haka nake miki albishir, barka da zuwa duniyar soyayya. Ta ƙarashe tana dariya. Kai Aishan ta girgiza tana duban Hanan fuskar ta ƙunshe da murmushi. Ban yarda da wannan sharhin naki ba malamar love. Sai ta mai da kanta ta kwantar. Ki gama ƙifa ɗinki tsaf da kauce-kaucenki. Ba ki da wata makawa kan zance na. Za ki ce kuma na gaya miki nan da wani ƙanƙanin lokaci. Ita ma Hanan ɗin ta faɗa tana gyara rufarta tare da gyara kwanciyarta. Shiru Aisha ta yi tana sauraro tana fidda ɓoyayyen murmushi. Sai dai can ƙasar nan ta tana taraddadin rashin jin Khalifa da bata yi ba har a sannan. Washe gari suna idar da sallar asuba ta zari silifas ɗinta ta yi gidan suna. Ko da akwai wani aikin da za su yi a lokacin tabar Hanan tana bacci. Bata san yanayin yadda mutanen ƙauye ke da asubanci ba. Haka kuwa ta yi ta cin karo da mata jefi-jefi tana tsayawa suna gaisawa saboda hakan yana musu daɗi sosai. Sanda ta isa kuwa ana shirin yanka abin suna, ta gaisa da ƴan uwan Mero da ke rumfarta ta tsallake uwar ɗaka inda Meron take tana shiryawa. Mero na dariya ta ce, Indo baki manta da al'ada ba. Na zaci birni ta bi jikinki ai ba za ki iya wannan asubancin ba. Dariya ta yi ta amshi yaron da tuni an yi masa wanka an shirya shi tsaf cikin ɗaya daga cikin rigunan da Khalifa ya sako masa. Kyau yaron yayi sosai, dama kuma kyakkyawa ne. Ya ɗebo babar shi zam sai ta ji ya bata sha'awa. Tushiya masomin dawa Mero, ta yaya zan manta usulina? Wannan gaskiya ne. Ai ke Indo kam Allah ya baki. Duk yadda ake so a yi da rayuwarki Allah bai nufa ba. Gashi da yake ke ɗin ƴar ƙwarai ce irin halak, daular da kika samu ba ta sanya kin manta da tushenki ba. Ba kya ƙyamatar kowa cikin ƴan garinku. Kowa son barka yake da ke. Cewar Iyalle kishiyar babar Mero wadda ke shigowa ɗakin ta tsinci zancen da suke yi. Murmushi Mero ta yi kamar yadda ya sha ita ma shi ta yi. Tana zaune suna hira da Mero har ta kammala shiryawa. Ta yi kyau cikin atamfa abinta. Tana jin an shigo da abin sunan za a soma gyarawa, ta ajiye yaron ta cire hijabin jikinta ta rataye. A'a, ina za ki kuma? Mero ta tambayi Aisha tana dubanta. Aiki mana. Wani aiki? Duga mutane na. Ki zaman ki mai hirar mu, kar ki ɓata jikinki. Ina ke ina bakin murhu ma. Dariya Aisha ta yi, duk ba su san irin uban aikin da ta tashi ta saba da shi ba ne. Haka nan bata taɓa samun sararawa ko salamar aiki ba sai bayan da ta auri Khalifa. Mero kenan. Aiki kuma ai da yana kisa da ban kawo iwar haka ba. Bata jiki kuma Mero idan akan ki ne ba kayana ba har fata ta zan iya ɓatawa. Idan kin manta halaccinki a gare ni, ni ba zan manta ba. Ke kaɗai ce wadda ta tsaya da ni a sanda duniya ta juyan baya. Kin manta ran da muka fara ƙawance? Ranar da ƴan uwana suka tadda ni bakin rafi za su min duka kika ƙwace ni daga hannunsu. Dariya Mero kawai take tana girgiza kai. Ba shakka alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Ita ta mance yadda abin ya kasance amma har yau gashi ita Indon bata manta ba. Tunda sai kin yi, je kiki yi ki dawo mai hirar. Aisha na dariya ta fice. Ko su sun so hana ta amma ta karɓe hanjin ta gyara shi fes ta kuma ɗora shi kan wuta.
Sai da ta gama suyar sannan rana ta ɗan fito ta ce wa Meron bari ta je ta dawo ta duba baƙuwarta. Sanda ta koma ta tadda Hanan a bararraje ita da Inna Yalwa suna kwasar hira kamar sun jima da sabawa. Har ta yi wanka abinta ta kuma karya da lafiyayyen kunun gyaɗa da ya sha madara da kuma ƙosai. Idanun Inna Yalwar a kanta tunda ta shigo take kaffa kaffa da ita. Kiran ɗaya daga cikin surukanta ta kira ta haɗa wa Aisha ruwan wanka. Je ki abinki Inna Karima, zan iya haɗawa da kaina, ta faɗa tana zara hijabinta. Banda abinki Indo, da kin bari ta haɗa miki. Ina ke ina jan ruwa yanzu. Dariya ma maganar ta Inna Yalwa ta bata. Bata mantawa akwai sanda take wani azababban zazzaɓi. Haka ta so ta gaba kan sai ta ja ruwan. Da ta gaya mata tana jin jiri ne ta ce ko za ta faɗa cikin rijiyar sai ta ja. Haka kuwa aka yi, wanda da ƙyar ta yi guga uku. Tana cikin na huɗun jiri ya ɗebe ta, gugan ya koma rijiyar. Ita kuma Allah ya kawo Mairo a daidai lokacin ita ta riƙe ta. Bata tanka wa Inna Yalwa ba, ta ɗaura zani da hijabi ta fice abinta ta ɗebi ruwanta cikin babban ɗakin girkin da aka yi musu ta ja ruwa ta sirka. Ta shiga ban ɗakin da aka yi cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon Inna Yalwar, wadda ta shaida mata shine nasu da za su dinga sauka a ciki. Tana zaune tana karyawa jifa-jifa tana duban Inna Yalwa, wadda ta taƙarƙare tana faman jan su da hira. Ita a yanzu bata yadda ba ƙaunarta take, haka Aisha ke wa kanta wannan tambayar cikin mamaki. Da ta gama tare suka fice da Hanan. Wannan karan maimakon gidan Mairo, gidan Inna Kulu suka nufa. Shi ma dai gidan tun daga waje ta san tabbas aikin Khalifa ya sauka ta kan shi. Sanda ta gansu ita ɗin ma da yake ba baya bace wajen son abin duniya kamar za ta goya Aisha. Ita dai kallon kowa take. Mamarki kuwa ina zaton yau za ta shigo garin, cewar Inna Kulu. Da mamaki take duban Innan. Tunda suke bata taɓa zako mata zancen innarta a tsakaninsu ba sai yanzu. Bata ce komai ba, wanda hakan ya ɗan sanyayar da jikinta, sai ta sauya hirar. Awa 2 kawai suka yi mata suka wuce gidan suna. A can Hanan ta sake abinta, ta dinga yi wa mai jego da 'yan suna hoto. Ita abin ƙayatar da ita yake, da yake so iyaye da kakanni haifaffun cikin gari ne. Kusan ba ta da wani ƙauye da za ta nuna ta ce na kakanninta ne. Duk hidimar nan da ake hankali da tunanin Aisha na kan Khalifa. Tana shirin ta da sallar la'asar ta shigowar saƙo. Cikin hanzari ta sanya hannu ta ɗauko wayar tana dubawa. Ina cikin aminci da kulawar Ubangiji. Na gode ƙwarai da kulawa. Ha kawai ta ji amsar bata gamshe ta ba, amma dan kada ta takura shi sai ta haƙura ta tada sallarta. A ranar suka koma makaranta da yammaci lis, wanda motocin ɗaukar ta ma su suka yi jiranta. Tana jin zuwan umminta garin a sanda suke shirin ficewa daga Takai ɗin, sai dai ko kusa ko alama bata kwatanta dosar ta ba bare ta je wajenta. Ko da wani satin ya kewayo ta je gida weekend kuma gida ta je wajen daɗi. Ta yi sa'ar samun shi a gida kuwa, sun jima suna hira da shi sosai, wanda hakan ya bakanta ran momi. Irin ci gaba da sauyin da take gani tattare da Aishan ya soma taɓa ta. Sai ta tuna Asma'unta wanda kusan rabin wahalar ta ta dawo wuyansu. Bata taɓa ji Aisha ta ce ehem da zai nuna tana cikin wani hali ba, bare ta kai ga furtawa har duniya ta sani. Ƙarfe 5 ne na yammacin ranar suna zaune ita da mominta a falon samanta. Kayanta ne da suka zo daga Lagos a buɗe suke lissafi ita da momin na kuɗaɗen kayan da sunan waɗanda za a rarrabawa. Saman ya hawo yana amsa waya da alama shigowarsa gidan kenan. Bai yi ko sallama ba ya ratso falon. Suka haɗa idanu da momin. Bai ko nuna alamun ya santa ba, ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya yi zaman shi yana ci gaba da wayar shi. Duk Asma'u suka yi ita da momin ganin ya sanya su gaba yana waya. Sai da ya kammala sannan ya ce, "Barka da yamma." Ya yi maganar yana latsa wayar shi ba tare da ya nuna da momin yake ba. Hakan nan ta amsa saboda ta san da ita ɗin yake. Irin gaisuwar da a da idan ya zo wajen Asma'un yake mata kenan. Bambancinta da waccar kawai yana kallon ta yake gaida ta. A sannan da ta ɗan yi ƙorafi sai Asma'un ta ce yanayin shi ne haka. Haka momin ta ƙyale maganar ta biye wa sauran Asma'un. Mai aikin su ya so mu ƙwala wa kira. Cikin mintuna ƙalilan sai ga ta ta shigo. Cikin girmamawa ta rusuna masa ya gaya mata abin da za ta kawo mishi. Dole momi ta yi wa Asma'u sallama ganin abin na Hamid ba arziki bare girma. Sanda momin ta fito mai aikin ta shigo ta shirya masa komai sannan ta fice. Wata sabuwa kuma ya samo dan tuni ya sallami waccan farkar tasa ya gaji da ita. Idanunsa na kan kayan da Salma ke lissafawa ba tare da ta ko dube shi ba. Lissafi yake cikin ran shi. So yake kawai ta kula shi su yi wani abu ta yadda zai samu damar cewa ta masa asarar wani abin ya ɗebi lesunan gabanta ya kai wa budurwar shi. Tana sane ta ƙi kula shi. Don a yanzu ta gaji da Hamid, ta gaji da auren shi. Kamar ita Asma'u tana ganin bai cancanci ta rayu da Hamid cikin irin wannan uƙubar ba. Tana da kyau, tana da gata, tana da usuli.
Ba shakka Hamid bai cancanci ci gaba da zama da ita ba. Ke? Wato saboda wuyanki yayi kauri kina ganin mutane ba ki iya musu sanu da zuwa ko? Kuma saboda rashin tarbiyya a gaban ki babarki, amma bata tsawatar miki ko ta nuna miki rashin dacewar abin da kika aikata ba. Abin da bai sani ba shine ita kanta Asma'un dama hanya take nema. Saboda haka ta miƙe a fusace cikin ɗaga murya ta ce da shi, "Dakata Hamid, kar ka sake kiran uwata saboda ita ɗin ba sa'ar ka bace. Sannan rashin tarbiyya ai kai za a tambaya wannan. Tunda baka iya zama da matarka ba, kaga kuwa daga wajen tsoho aka." Bata kai aya ba ya wanke ta da wani lafiyayyen mari. Kar ki sake ki ƙarasa, wanda kike shirin zagi shi ya ba da kuɗin da kika gani kika maƙale min. Ni kamara Hamid, an mare kin ko kina da abin da zaki yi? Kai tsaye take kaɗawa kuka kamar zai ƙwace mata. Wallahi zaka san kamare ne, kamara aurenka. Yau sai ka sake ni, sai ka bani takardata. Wata wawuyar dariya ya saki yana jan tsaki. Komawa yayi ya zauna saman kujerar da ya tashi akai yana kwance agogon hannunsa mai tsada, ya sanya hannun shi cikin abincinsa. Aikin aure kenan har abada. Idan ma kina mafarkin zan sake ki ne, to kin yi kuskure. Dan ni ba shashasha ba ne, na san ciwon kuɗi na. Daga haka ya kai abincinsa baki ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Ɗakinta ta shige cikin kuka, ta ɗauko jakarta da mayafinta ta fito, ko kallonta bai yi ba, ita ma hakan ya yi mata daidai. Sai dai bata gane manufar share tan da yi ba sai da ta je buɗe ƙofa ta ƙi buɗuwa, sai daga bisani ta gane muƙulli ya saka mata. Dawowa ta yi gaban shi cikin hargagi ta tsaya. Ka tashi malam ka buɗe min ƙofa, don wallahi da yau na gama auren ka na gaji. Ni kuma yanzu na fara auren ki wallahi, dan ban more komai cikin abin da na kashe miki ba. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya taso ya tokare ta. Me yake nufi kenan? Yana sanya mata ƙwalelan rayuwar da ta shirya wa kanta samu a gaba. Yana nufin fa ba zai sake ta ba, wanda hakan daidai yake da cewa haramiyar ta rayuwar da take wa kanta hasashe. A hankali yake ratsawa ta cikin layin nasa har zuwa ƙofar gidan da yake mallakin shi ne, kuma a halin yanzu yake zaune a ciki. Yayi kyau sosai cikin ƙananan kaya wanda ya ɗora jibgegiyar rigar sanyi a kai. Yana saka ki yana shirin buɗe ƙofar gidan wayar shi ta yi ƙarar shigowar saƙo. Basu jima da gama waya da Anniba wadda ta tashi zuwa Saudiya don ta yi umara. Wayar ya zaro daga aljihunsa yana dubawa, murmushi ya saki a hankali yana karanta abin da saƙon ya ƙunsa. Aƙalla ya ɗauki wasu kwanaki bai maida mata da amsa ba. Yayi kuma hakan ne saboda ya auna yadda ta damu da shi. Shin abin da zuciyarsa take raya masa haka ne? Wani irin yanayi da bai taɓa hasashen shiga irin shi ba akan ta ya samu kansa. Ba shi da shakku kuma ko kokwanton cewa wannan ba komai ba ne soyayya ce. Yadda yake ji ɗin ya tabbatar da cewa ba ƙaramin kamu ta masa ba. Yaushe hakan ta kasance duka ba zai ce ba. Yana tsoron kar ya yi zurfi da yawa abin ya zame masa matsala. Ya kasa samun goyon baya yadda ya kamata daga gare ta. Sosai saƙon ya masa daɗi don har ya shiga falo ɗin gidan maimaita karanta saƙon yake yana murmushi kafin daga bisani ya samu wajen zama. Daga ɓangaren ta kuwa tana zaune gefen gadon Anni bayan sun dawo da karakiyar ta airport, wadda ta bar mata muƙullin ɗakin nata a hannunta saboda ta tashi ne ran Asabar sanda Aishan ke zuwa gida hutu. Kasa aje wayar ta yi daga hannunta sai juya ta take tana jin wani iri babu daɗi a ranta. Bata san me yasa a duk sanda ta tura mishi saƙo take kasa samun amsar sa ba. Bata san dalilin da ta sa tana jin babu daɗi sosai cikin ranta. Ko wani laifi ta yi masa, damuwarta tana ganin ko bata rasa nasaba da ƙoƙarin kyautata mata da yake yasa bata son ita ma ta yi masa wani abin da yake ba daidai ba, duk sai ta ji ba daɗi dan bata sani ba. Gauruwar ajiyar zuciya ta sauke jiki a sanyaye ta miƙe ta soma kintsawa annin ɗakin ta gami da gyara duk wani abu da ta san zai iya samun matsala kafin dawowarta. Aƙalla ta kusa kashe minti 20 ƙwarara sannan ta sanya ki ta kulle ɗakin ta sauko zuwa falon gidan. Rahama, Amal, Maryam har ma da Zina dukkan suna zaune darshe darshe a falon. Kowacce na sabgar gabanta kamar wadda ta sami gidan gyatuminta. Hannun Aisha har a ƙirji ta bi kowaccensu da kallo ba tare da sun ankara ba. Dukkan su mamaki suke bata. Baya ga wani abu mai kama da haushinsu da take ji, gami na mintsinar ta can ƙasan zuciyarta. Sai dai babu wadda ta taɓa nuna wa haka cikinsu, saboda tana ganin ba ta da wannan hurumin. Bata ce wa kowa komai ba ta ratsa su za ta shige, saboda kacokam amanar gidan Anna ta danƙa a hannunta ne, wanda hakan ta san ya ɓaci ransu duk da ba su yi magana ba. Sai dai fuskokinsu sun nuna.
Wani tsaki ta ji Rahama ta ja, bata waiwayo ba bare ta nuna ta san da ita take, tunda suke sallama da Annin take wani tukka tana batsewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya zaman zai kaya. Ga Aisha, ga su Rahama da Amal da Zinat a gidan Anni da Khalifa kuma ba sa nan. Ku huta lafiya.